Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai dacin ta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin kun labaran. Farko ga kanun su. Majalisar Tattalin Arziki a Najeriya ta kafa wani kwamiti wanda zai yi duba tare da kawo ƙarshen matsalar wutar lantarki da ake yawan samu a ƙasar. Rundunar sojin Najeriya sun hallaka 'yan bindiga 114 tare da kashe wani fitaccen ɗan bindiga a jihar Yobe. Sanata mai wakiltar Kebbi ta Tsakiya ya ce tuni aka kakkaɓe tare da fatattakar 'yan sabuwar ƙungiyar Lakurawa a jihar. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya caccaki shugaba Bola Ahmed Tinubu kan sake ciwo bashi da ya yi ga ƙasar. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Juma'a 20 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Nuwamba shekarar 2024 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafi tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Majalisar Tattalin Arziki ta kafa wani kwamiti da zai yi bibiya tare da samar da hanyoyin da za a kawo ƙarshen katsewar manyan layukan wutar lantarki da ake fuskanta a Najeriya. Wannan dai na zuwa ne a zaman da majalisar ta gudanar jiya Alhamis. Kwamitin dai, wato gwamnan jihar Cross River Bassey Otu shine zai jagoranta. Sannan akwai mambobin kwamitin da suka haɗa da gwamnan jihar Katsina Umaru Dikko Radda da gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa da gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke da wato sai Hope Uzodinma na jihar Imo. Sannan akwai gwamnan jihar Filato Mutfwang, sai ministan kasafi da tsare-tsare Atiku Bagudu da ministan makamashi Adebayo Adelabu, sai ministan kuɗi Wale Edun da sauransu. Kwamitin dai an kafa shi ne domin wato da nufin kawo ƙarshen yawan faɗuwar manyan layukan wuta da ake fuskanta a Najeriya. Idan za a iya tunawa, a shekarar 2024 an samu katsewar manyan tashoshin lantarki na ƙasar sau da dama, wanda hakan ya jefa mutane cikin duhu tare da tsayar da al'amura, musamman na waɗanda suke da alaƙa da lantarki kai tsaye. Sanata mai wakiltar Kebbi ta Tsakiya Adamu Aliero ya ce an kakkaɓe 'yan sabuwar ƙungiyar Lakurawa da suka ɓulla a jihar. Sanatan ya bayyana haka ne ranar Talata bayan da aka samu ɗauki daga ministan tsaro da babban hafsan tsaron ƙasa da kuma sauran jami'an tsaro. Aliero ya ce 'yan ƙungiyar sun ƙetara zuwa jamhuriyar Nijar a halin yanzu. Sanatan ya ce sun bayyana wa ministan tsaro cewa kada a yi sakaci a kan lamarin 'yan Lakurawa domin gudun abin da ya faru a yankin arewa maso gabas ya faru a yankin arewa maso yamma. Ya ce yankin ana son yin shi, wato yaƙin ana son yin shi ne kuma a kammala cikin kwanaki 5 kacal. Sanatan ya ƙara da cewa 'yan ƙungiyar sun hallaka mutane da dama a jihar Kebbi, sai dai lamarin ya fi shafar ƙananan hukumomin Argungu da Augie. Wannan dai na zuwa ne bayan da majalisar dattawa ta ce 'yan ƙungiyar na ci gaba da bazuwa a jihohin Kaduna, Neja, Sokoto da Kebbi da wasu jihohin arewacin ƙasar. Majalisar Dattawa a Najeriya ta amincewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu sake ciwo bashin da ya kai dala biliyan 2.2, kwatankwacin naira tiriliyan 1.77. Mataimakin kakakin majalisar Barau I Jibrin ne ya amince da hakan bayan da aka gabatarwa da majalisar rahoto wanda kwamitin kula da basuka a gida da ƙasashen ƙetare ya kammala rahotonsa, wato ya tattara bayanai a kai. Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko shi ke jagorantar Kwamitin. Sabon bashin da za a ciwo dai shugaban ƙasa zai yi amfani da shi ne domin cike giɓin kasafin kuɗi na shekarar 2024 da muke ban kwana da ita. Idan za a iya tunawa, gwamnatin tarayyar Najeriya ta kasafta naira tiriliyan 9.7 da nufin kashewa a shekarar 2024. A ranar Talata ne kuma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya rubuta wa majalisar wasiƙar amincewa da sake ciwo bashin. Sai dai wani rahoto da bankin ƙasa CBN ya fitar ya ce an samu ƙaruwar ciwo bashi da kashi 39.77. A shekarar 2023 ana bin Najeriya bashin da ya kai dala tiriliyan 2.56, yayin da yanzu ya kai naira wato dala tiriliyan 3.58. Masu kallo da sauraro, kada ku manta labaran rana kuke sauraro kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X da Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Malam, bani furan nan, to gata, bani wancan yogurt ɗin shi ma, to shi ma gashi. Wancan fa, au, vanilla kenan, ga kuma banana, strawberry chocolate, ga kuma classic chocolate, dukkaninsu akwai na classic, kai har ma da mai ɗanɗanon kwakwa. To miƙo min su mana. Me nake gani can kamar biredi? Eh, ƙwarai kuwa, shi ma mu muke yin sa, ga tsafta ga daɗi ga kuma sinadaran gina jiki. To miƙo min shi ma. Wai har da ruwa ma? Babu shakka kuwa, shi ma mu muke yin sa. Ga pizza, shawarma da ice cream har ma da kayan kwalam da makwalashe domin tsaraba ga iyali. Kai, katafaren kamfanin Rufaida ya zama komai da ruwanka. A iya kiransu da ƙorin kus. Komai kake buƙata a ce gashi yanzu zaka same shi? Babu shakka za ku iya samun dukkanin waɗannan kaya na yogurt da fura, ruwa, biredi da sauran kayan kwalam da makwalashe a dukkanin shagunan Rufaida da ke lungu da sako na jihar Kano da ma wasu jihohin Najeriya. Matukar kana ziyartar kantinan Rufaida Drinks, babu kai babu rama ko jin yunwa a cikin ka. Bakin ku kuwa kullum zai samu ɗanɗano na kashe kwaɗayi. Rufaida Drinks, farin cikin iyali. Domin samun gamsuwa ta hanyar fito da ɗanɗano da ƙamshin girki na asali domin gamsar da jiki, babu kamar amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil, ingantacce kuma tatacce wanda aka samar da shi daga zallar 'ya'yan itatuwa. Muna da manja na asali da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai da muka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali da duniya ke alfahari da su. Amfani da man girki na Yarima Vegetable Oil babu shakka ƙarin lafiya ne ga jikinku. A ɓangaren manja muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da ma mai ɗaukar lita 2 da mai ɗaukar lita 1 ga masu ƙaramin ƙarfi. A ɓangaren farin mai da muka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa kuwa muna da mazubin jarka mai ɗaukar lita 25 da kuma mai ɗaukar lita 5. Ko da cewar helikwatar muna a birnin Kanon Dabo, amma za ku iya samun ingantacce kuma tataccen man mu a jihohin Zamfara, Sokoto da Kebbi. A jihar Jigawa za ku same shi a Dutse, Hadeja, Mai Gatar da Babura. A jihar Kaduna za ku same shi a Zaria, a Katsina ma za ku same shi a Daɓai, a Yobe ma kuma za ku same shi a Gaidam. Manja da farin mai daga 'ya'yan itatuwa na kamfanin Yarima Vegetable Oil za ku iya samun su a sauran jihohin arewaci da kudancin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare. Domin hulɗar kasuwanci za ku iya tuntuɓar lamba 08036884272. Yarima Vegetable Oil mun shirya tallafawa lafiyar jikinku wajen samar muku da farin man gyaɗa daga 'ya'yan itatuwa ziryan da manja daga kwakwar manja. Ƙamshi, garɗi da ɗanɗano mai daɗi. Gami da ƙara lafiyar jikinku babu kamar amfani da man girki ne Rima Vegetable Oil. Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
To madalla, barkanmu da dawowa masu kallo da sauraro. Kada ku manta labaran rana kuke sauraro kallo da tare da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba.
Tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar ya caccaki shugaba Bola Ahmed Tinubu kan sake ciwo bashi da ya yi. Ya ce bashin da ake ci gaba da ciwowa na ƙara jefa tattalin arzikin ƙasar cikin mawuyacin hali. Atiku ya zargi 'yan majalisar dokoki ta ƙasa da zama 'yan amshin shata wajen biya wa shugaban ƙasa buƙatunsa wajen amincewa da dukkanin abin da ya nema. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannunsa, Atiku ya ce rahoton da Bankin Duniya ya fitar ya nuna Najeriya ce ƙasa ta uku wajen ciwo bashi a duniya. Rahoton na zuwa ne yayin da gwamnati ta aikewa da buƙatar sake ciwo sabon bashin da ya kai naira tiriliyan 1.77 domin cike giɓin kasafin shekarar 2024. A cewar Atiku, a lokacin da ake ci gaba da karɓar bashin a ƙasar, a lokacin ne kuma ake karɓar haraji mafi yawa daga hukumomi kamar hukumar tattara haraji ta ƙasa da hukumar shige da fice. Majalisar Tattalin Arziki a Najeriya ta baiwa birnin tarayya Abuja da wasu jihohi mako guda domin gabatar da ra'ayinsu kan baiwa jihohi damar kafa 'yan sandan su. Hakan na zuwa ne a zaman da majalisar ta yi jiya Alhamis. Majalisar ta baiwa jihohin Kwara, Adamawa da Kebbi da birnin tarayya Abuja mako guda domin gabatar da matsayarsu a kan batun. Gwamnan jihar Bayelsa Douye Diri ne ya bayyana haka a jiya bayan da aka kammala zaman majalisar. Diri ya ce akwai jihohin Adamawa, Kwara da Kebbi sai babban birnin tarayya Abuja waɗanda ake tsammanin jin matsayarsu a kai. A cewarsa, guda cikin mataimakan gwamnan da ake jiran sakamakonsu ya bayyana wa majalisar cewar jihohin sun gabatar da matsayarsu tasu, sai dai majalisar ta ce bata tabbatar ba domin bata gani ba. Tuni jihohi 33 a Najeriya suka gabatar da matsayarsu a kai, yayin da ake dakon jihohi uku da birnin tarayya Abuja. A sakamakon hakan ne ma aka ba su mako guda domin ganin sun gabatar da matsayar tasu. A nan kuma rundunar sojin Najeriya wato ta ce helikwatar tsaro a Najeriya ta ce an hallaka 'yan bindiga da suka kai 114 tare da kashe wani fitaccen kwamandan 'yan ta'adda Munzuriya Audu a jihar Yobe. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da mai magana da yawun helikwatar Edward Buba ya sanya wa hannu. Buba ya bayyana a wani taron manema labarai da aka yi a Abuja jiya Alhamis cewar an kama 'yan bindiga 238 sannan an kuɓutar da mutane 138 daga hannun masu garkuwa da mutane. Haka kuma an samu nasarar ƙwato bindigu ƙirar AK-47 guda 68 da AK-56 guda biyu sai wasu bindigu ƙirar gida guda 24. Haka kuma akwai wasu makamai ciki har da abubuwan fashewa. A cewar Buba, an samu nasarar ne cikin mako guda, kuma an ƙaddamar da hare-haren ne a jihohin arewa maso gabas da arewa maso yammaci har ma da wasu yankuna na arewa ta tsakiya.
Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
To masu kallo da sauraro, da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu yi sallar Juma'a lafiya.